Da ta gabata, inda aka bayyana ƙasar Finland a matsayin ta farko a ɓangaren farin ciki da jin daɗin rayuwa. Rahoton dai yana duba ne akan abubuwa guda shida na kowace ƙasa waɗanda suka haɗa da tattalin arziki, jin daɗin rayuwa, harkar lafiya, walwala, kirki da mutunci a tsakanin al'umma, da kuma rashin cin hanci da rashawa. A da rahoton ya bayyana ƙasar da tafi kowace ƙasa jin daɗi da walwala al'ummarta, wato ƙasar Finland wacce take a yankin Turai. Haka ma sauran ƙasashen biyar na cikin jerin waɗanda suka fi farin ciki a duniya duka sun fito ne daga yankin na Turai. Daga dai ƙasar Finland da ta zo ta farko, sai ƙasar Denmark, sai Norway, sai Iceland da kuma ƙasar Netherlands. Ƙasar Najeriya dai da take da yawan mutane sama da miliyan 200 ta zama ita ce ƙasa ta 85 a duniya da al'ummar ta suke cikin walwala da jin daɗi. Ƙasar Sudan ta Kudu ita ce ƙasar da ta zo ta ƙarshe a duniya, ƙasar da ta zama mutanen cikinta ba sa jimawa a duniya, kuma ba ta da ƙarfin tattalin arziki. Kamar yadda rahoton ya bayyana a shekara ta 2019, ga jerin sunayen ƙasashen guda 10 da al'ummar su suka fi farin ciki a faɗin duniya. Ƙasa ta farko dai ita ce Finland, sai kuma Denmark da ta zo ta biyu, Norway ita ce ta uku, sai Iceland da ta zo ta huɗu, Netherlands ta biyar, ta shida kuma Switzerland, ta bakwai Sweden, ta takwas ita ce New Zealand, ƙasar Canada ita ce ta tara, sai kuma ta 10 wato Australia. To Malama Amira Bello MBD, ko dai mu ma za mu haɗa kan kayanmu ne domin mu je wannan ƙasar ta Finland domin mu ma mu ga irin jin daɗi da walwalar da aka bayyana suna ciki. Allah ya sa mu dace. Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da kuɗi ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Bari dai shirin Duniyar Mamaki ya ziyarci ƙasar California, inda wata mai suna Kelly Wilkes ta shekara 2 tana yi wa furannin roba ban ruwa. Domin jin wannan labarin ga Abdullahi Muhammad Gwandu.
Wata mata da ke birnin California a ƙasar Amurka ta yi suna a baya-bayan nan a kafar sada zumunta ta Facebook bayan da ta bayyana wani faifan bidiyon ta inda take nuna cewa ta gano furannin da take yi wa ban ruwa tsawon shekaru 2 na roba ne. A ranar 28 ga watan Fabrairu ne matar mai suna Kali Wilkes ta saki faifan bidiyo ga abokanta a shafinta na Facebook. Ta bayyana cewa ta gano hakan ne bayan da ta yi ƙoƙarin sauya furannin wuri, sai tukunyar da ke ɗauke da furannin ta fashe yayin canza wurin, inda ta gano cewa an yi amfani da roba wajen liƙe furannin. Matar ta ce ta kwashe tsawon shekaru 2 tana yi wa furannin ban ruwa da ba su kulawa ta musamman kafin ta gano cewa wahalar banza take yi. Ta ce, "Na kasance tare da kyawawan furannin na tsawon shekaru 2. Ina alfahari da su, suna da matuƙar kyawu, launinsu mai kyawu ne, suna da matuƙar burgewa. Na ajiye su a tagar ɗakin girki na. Ina da tukunyar ban ruwa na musamman kuma bana barin wani ya matso kusa da su. Ina son furannin. A yau na yi niyyar sauya musu wuri. Na samo wata tukunyar kyakkyawan wuri da zan mai da ita. Zuwa in cire ta take da wuya, na gano ashe furannin na bugi ne. Na kallafa raina sosai akan furannin nan, nakan wanke ganyensu, na yi ƙoƙarin sauya musu wuri inda za su fi jin daɗi, amma kash, na gano na roba ne." Faifan bidiyon da ta wallafa ya samu karɓuwa sosai a makon nan, ya kuma janyo hankalin mutane da yawa inda suka bayyana ra'ayoyinsu. A yayin da waɗansu ke bayyana mamaki, waɗansu kuwa sun bayyana irin yadda hakan ya faru da su a baya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin ta ce, "Ni ma na yi hakan." Ta ƙara da cewa, "Mahaifiyata ta sayo min irin waɗannan furannin bayan wani lokaci da na dube su sosai bayan shekara ɗaya. A lokacin na fara tunanin me yasa ba sa girma, a nan ne na sanya hannuna ƙarƙashin furannin saboda in ji ko ganyen ɗanye ne ko busasshe ne. Daga bisani na gano cewa busasshen siminti ne." Allah sarki, wato wasu haka suke kasancewa, sai sun ɗibi tsawon shekaru da dama suna wahala, sai su gano cewa wahalar banza ne suke yi. Asma'u Aminu Kindeji, ina fatan ke ma ba za ki kasance a cikin waɗannan ba. Abdullahi Muhammad Gwandu, Duniyar Mamaki.
Wakiliyar Duniyar Mamaki Amina Attahiru Ilyasu na ɗauke da labarin wani tsoho mai shekara 103 ya auri 'yar shekara 27 a Indonesia.
Tun watan jiya ne kafafen sada zumunta a ƙasar Indonesia suka shiga tafka muhawara akan wani aure da aka yi mai sarƙaƙiya a kudancin garin Sulawesi, inda wani ɗan ƙasar Holland mai shekaru 103 ya auri wata mata 'yar shekara 27. Hotunan da bidiyon ma'auratan jama'a suka tofa albarkacin bakunansu. Akwai waɗanda suka tunanin labarin ba gaskiya ba ne, amma manyan kafafen watsa labarai na ƙasar Indonesia sun tabbatar da faruwar lamarin. Mutumin mai suna Pinky Kitty, wanda ya auri matar mai suna Indo Alec, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a yankin neman 'yancin ƙasar Holland daga shekara 1945 zuwa shekara 1949. Shekarun mutumin sun kai 103, inda matar take da shekaru 27, wato akwai bambancin shekaru 76 a tsakaninsu, wanda hakan ya sa waɗansu mazaunan yankin cike da mamakin aure a tsakanin ma'auratan biyu. A shekarar 2017 ma an rawaito wani hoto inda wata mata mai shekaru 71 ta auri wani matashi mai shekaru 16 a ƙasar. Hotunan bidiyon sun nuna yadda matar take dafa wa angon nata abinci yayin da ya taho ya samu matar ta. Hakan ya sanya shakku ko auren soyayya ne ko kuma shiryayyen lamari ne. Abin al'ajabi game da auren na bayan nan shine sadakin da mutumin ya biya. Kafafen labarai a yankin Sulawesi sun ce ya biya dala Amurka 343 da kuma zoben zinari. A halin yanzu ma'auratan suna rayuwa ne a gidansu da ke kudancin garin Sulawesi. Amina Attahiru Ilyasu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da kuɗi ne, zama kuma lahira kowa da guri.
Lallai wannan shi ake ce ma soyayya ga jini. Kuma dama masana na cewa soyayya ba ta tsufa. Yanzu kuma bari ɗan autan shirin Zakariya M Tukur ya rufe mana shirin namu na Duniyar Mamaki da labarin wata mata ta nemi mijinta ya sake ta saboda kawai ta tambaye shi ya bata izinin kwanciya da abokinsa.
Matar 'yar Najeriya mai suna Linda ta fada cikin tashin hankali ne bayan ta buƙaci kwanciya da abokin mijinta don samun juna biyu. Linda ta yi hakan ne kuwa don ta samu rabo bayan aurenta na shekara 8 da ya kasa samar da haihuwa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, lamarin ya faru ne a Godo Egbe da ke yankin Ekotu ta jihar Lagos inda suke zama. Wannan buƙatar kuwa ta jefa Linda cikin mummunan tashin hankali da ya kai ga mutuwar aurenta. Kamar yadda Linda ta bayyana, a halin yanzu ina zaune da 'yan uwana ne a jihar Legas. Ina ta aika wa mijina haƙuri da neman yafiya kan buƙatar da na miƙa gabansa. Mijina Oke ɗan kasuwa ne babba, don har ƙasashen duniya yake fita yana shigo da kaya kala-kala. Yana da kadarori masu yawa a Legas da kuma kudu maso gabas ɗin Najeriya. Babban ƙalubalensa kuwa shine rashin haihuwa. Mijina ya sake ni kawai don na tambaye shi ya bani izinin kwanciya da abokinsa, in ji Linda. Mun yi aure ne shekaru 8 da suka gabata, amma har yanzu babu haihuwa. Mun je asibiti, likitoci sun sanar da mijina cewa ƙwayoyin halittarsa ba su da ƙarfin ƙyanƙyashe ƙwai, kuma yana ta karɓar magani, amma har yanzu shiru ake ji. Linda ta ci gaba, na shiga damuwa saboda rashin sanin makomata a ɓangaren haihuwa. Mijina ya ce ya gaji da shan magunguna, don haka ya mayar da hankali wajen kasuwancinsa. Tun bayan da muka gano matsalar mu, na so na karɓo riƙon yara amma ya hana ni. Ya ce ya samo mana mafita amma shiru. Sai na bashi shawarar kan zan kwanta da abokinsa yadda zan samu ciki mu haihu, amma sai rigima ta ɓarke. Ya fara zargin cewa tana kwanciya da abokinsa ne, shi yasa take neman hanyar da za ta tilasta kwanciya da abokin nasa. Daga nan ne kuwa sai ya fatattake ta tare da sakinta. Zakariya M. Tukur, Duniyar Mamaki.
To masu sauraron mu, a nan ya kamata a ce mun dakata a cikin wannan shirin na mamaki. Sanarwar gidan da kuke kasancewa tare da mu, sai kuma muryoyin abokanan aiki da kuka ji. A madadin Zakariya M Tukur da muka saba gabatar muku da shirin a tare kuma ya shirya shirin. Ni Amira Bello MBD da na gabatar da shirin ke fatan mu zama lafiya.
Duniyar Mamaki.
Ban haushi.
Ban al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya.